Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan dare. A Najeriya, jami'an tsaro sun cafke hakimin ƙauyen Giwa da ke ƙaramar hukumar Mashegu a jihar Neja. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya soma wata ziyarar aiki zuwa Vietnam, sannan kuma Indonesia, kafin ya yi jawabi na buɗe taron tattaunawa a Singapore. Kazalika, Firaministan Pakistan ya gana da amininsa shugaban ƙasar Turkiya a birnin Istanbul. Ga labarin yadda muka sami su, musuma da tarayyar Najeriya, inda jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da 'yan banga suka cafke hakimin ƙauyen Giwa da ke ƙaramar hukumar Mashegu a jihar Neja, Garba Muhammad, bisa zarginsa da taimakawa 'yan fashi da makami da suka haddabi wasu garuruwa a wannan yankin. An kama hakimin ne tare da wasu mutane 13 a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe, bayan wani rahoton sirri da aka samu game da zargin alaƙa da 'yan bindiga. Rahotanni sun ce shugabannin al'umma sun yi amfani da gidan nasa ne a matsayin maɓoya inda 'yan fashi ke haɗuwa akai-akai don tsara yadda za su gudanar da ayyukansu a wannan yanki. A ƙasar Mali, kusan shekaru 2 kenan da ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin bil'adama ke sa ran ganin an kawo ƙarshen tsare wasu mutane uku 'yan ƙungiyar MPPM da ke kargame a gidan yari, da ake kuma zargin jami'an tsaro da cin zarafinsu. Sharuɗan tsare su na ƙara tsananta ne kuma ana ƙara tsauri ganin ta yadda 'yan sanda, kamar yadda rahotannin lauyoyin suka tabbatar, ke musguna masu. Yanzu haka dai kungiyoyi da dama ne a ƙasar da waje ke fatan ganin an sako Mullai Baba Haidara da Mahmud da Muhammad Mangane da Ahmadu Togola, wanda kuma ake zargin jami'an tsaro da cin zarafinsu. Sai dai zuwa wannan lokaci hukumin ƙasar ta Mali ba su ce uffan ba, kuma ƙungiyoyi na fatan ganin gwamnati za ta yi afuwa domin ganin an sako su cikin gaugawa. A ƙasar Uganda, ana ci gaba da tsare jagoran 'yan adawar ƙasar Kizza Besigye a gidan yari. Ana kuma kyautata zaton zai ci gaba da kasancewa a gidan yari har zuwa ranar 29 ga watan Mayu 2025. An kama shi ne a watan Nuwamba shekarar ta shuɗe yayin da yake shirin tafiya Kenya, kuma ya sake bayyana 'yan kwanaki a Uganda, inda ake tuhumarsa da laifin cin amanar ƙasa, laifin da ke da hukuncin kisa. A ranar Juma'a 23 ga wannan watan ne lauyoyinsa suka yi fatan za a bayar da belinsa kamar yadda dokar Uganda ta yi tanadi, bayan shafe watanni 6 a tsare. A ƙasar Gabon, ana ci gaba da yin taho gama a tsohuwar jam'iyyar ta mulki ƙasar tsawon shekaru 55, wato jam'iyyar PDG, jam'iyyar da Umar Bongo ya kafa shekaru 55 da suka gabata, tana ci gaba da durƙushewa. Yanzu kam dai da dama daga cikin magoya bayan wannan jam'iyyar ne suka soma yin murabus, kama daga ministoci da kuma waɗanda suka riƙe manyan mukammai. Duk da mutanen da suka yi murabus yanzu haka daga tsohuwar jam'iyyar da ta mulki Gabon sun bayyana aniyar su na yi wa sabon shugaban ƙasar Brice Clotaire Oligui aiki, wanda har yanzu bai kafa jam'iyyarsa ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai fara ziyartar Vietnam sannan kuma Indonesia kafin ya yi jawabi na buɗe taron tattaunawa a Singapore, babban taron tsaro na yankin. Batun zai kasancewa batun tsaro ne daidai lokacin da makomar Turai ke fuskantar ƙalubale sakamakon ci gaba da rikici a Ukraine. Kazalika, yankin na Turai bai tsira ba ta fuskar kasuwanci. Yaƙin kasuwanci tsakanin China da Amurka na jefa tattalin arzikin yankin kudu maso gabacin Asiya cikin halin rashin tabbas. Kuma Emmanuel Macron na fatan gabatar da Faransa da Turai a matsayin amannan tafiya na yau da kullum. Firaministan Pakistan ya gana da amininsa shugaban ƙasar Turkiyya a birnin Istanbul a yau Lahadi, makonni 2 bayan arangamar da aka fuskanta tsakanin sojoji na Pakistan da India. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya ce, "Na yi farin ciki da ganawa da ɗan uwana shugaba Recep Tayyip Erdogan a yammacin yau a Istanbul. Na gode masa saboda goyon baya da ya ba Pakistan a lokacin rikicin baya-bayan nan tsakanin Pakistan da India." A yayin ganawar an tattauna batun haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a duk fannoni, musamman a fannin makamashi, sufuri da kuma tsaro, da kuma musayar basira ta goyon baya ɓangaren fasahohi wajen yaƙi da ta'addanci, in ji fadar shugaban ƙasar ta Turkiya, ba tare da ambaton takun saƙa tsakanin Pakistan da India ba. Gwamnatin Siriya ƙarƙashin shugabancin Ahmad al-Sharaa ta amince da taimaka Amurka wajen gano Amurka da suka ɓace a yaƙin basasar ƙasar, kamar yadda wani wakilin Amurka ya sanar a yau Lahadi. Sanarwar ta zo kwana guda bayan da Amurka ta Ɗage takunkumi da ta kakaba wa Siriya a hukumance a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad, wanda haɗakar ƙungiyoyin 'yan tawayen ƙarƙashin tsarin musulunci ƙarƙashin jagorancin Ahmad al-Sharaa suka hamɓarar da shi a watan Disamba. Tun daga wannan lokaci ne sannan a hankali dangantaka tsakanin sabuwar gwamnatin Siriya da Amurka ta samu ci gaba, wanda ya kai ga wata ganawa a ranar 13 ga watan Mayu nan tsakanin Donald Trump da shugaban Siriya Ahmad al-Sharaa a Riyadh. Sojojin Isra'ila sun sanar a yau Lahadi cewa sun daƙile wani harin makami mai linzami da aka harba daga Yemen zuwa Isra'ila, inda aka yi ta jin ƙarar harbe-harbe ta sama. Kazalika an ji ƙarar ƙaraurawa a birnin na Kudus, wanda 'yan lokuta kaɗan bayan haka ne Isra'ila ta sanar da kakkaɓo wannan makami. 'Yan tawayen Uti da ke iko da yankuna da dama na ƙasar ta Yemen daga baya sun yi iƙirarin harba wannan makami mai linzami zuwa filin jirgin sama na Ben Gurion da ke kusa da Tel Aviv. A ranar Alhamis da ta gabata ne sojojin Isra'ila suka harbo makamai masu linzami guda biyu da aka harba daga ƙasar ta Yemen, kuma a cewar masu aikin ceto mutum ɗaya ne ya jikata yayin da yake neman mafaka. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da shirin ya waiwaya domin bitar su a wannan karan, akwai bikin cikar sashen Hausa na Radio France International RFI shekaru 18 da kafuwa. Sai kuma taron da aka yi na ministocin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Afirka AU da takwarorinsu na ƙungiyar tarayyar Turai EU a birnin Brussels. A ranar Larabar da ta gabata, wato 21 ga watan Mayun nan, sashen Hausa na Radio France International RFI ya bikin cika shekaru 18 da kafuwa. Kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto tare da Umar Sani.
Alhaji Musa Muhammadu Dogon Kaɗai, sarkin Hausawan Agege da ke jihar Lagos, na daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron na bana.
Ina musu fatan Allah ya ƙara himma bisa kan himma da ilimi a cikin lamarinsu, kuma Allah ya san abin da yake zuciyarsu. Kuma ya zama alheri suka samu alheri, mu ma za mu samu alheri. Saboda me za a watsa lamarinmu a duniya, za mu san duniya, duniya za ta san mu. Fatan mu kuma su samu sa'a yin haka, kuma mu samu dacewa da abin da muke buƙata na alheri da ke cikin alherin da Allah zai ba su. Saboda haka ina fatan su samu alheri.
Shi ma a nasa tsokacin game da bikin, Dr. Kasim Garba Kurfi ya ce sashen Hausa na RFI ya yi wa da dama daga cikin takwarorinsa zarra.
In ba ka faɗi ba cewa RFI ta shekara 18, mu za mu ɗauke ta ta kai shekara 50, saboda tsararrakinta waɗanda suka kai wannan shekarun shi take aiki da shi. Na biyu kuma, yanzu a duk ƙasa Hausa, in banda gidan rediyo ɗaya, babu wanda ya kai ta. Duk sauran gidajen rediyon da suka zo kafin ta ba su kai ta ba. Kuma muna fata Allah ya sa ta ci gaba da haka. Ina da shawara. Na farko dai, wato muna godiya ga shirye-shiryen da suke guda biyu waɗanda babu wani gidan rediyon da ke yin su. Shine na cigiyar mutane da suka ɓace da kuma wannan da ake tafiya da 'yan fim da mawaka na zamani, saboda zamani ya zo da su, kuma ba zai yiwu ba a ce ba a yin su. Wannan shirin da ake yi, a ci gaba da yin shi. Muna son kuma su kammala shirin su na ranar Asabar da Lahadi, ya zama na yadda suke yi Litinin zuwa Juma'a guda uku. Wannan muna so da Allah su ci gaba da yi.
Sanata Aliyu Ikra Bilbis, wanda ya kasance babban bako a wajen taron, ya ce abin a yaba RFI Hausa ne kan yadda suke gabatar da shirye-shiryensu bisa tsarin doka.
Yanzu watsa labarai ya zo da zamani bayan wanda aka riga aka saba su Radio Faransa, sannan kuma sun ɗauko na zamanin duk sun auna gaba ɗaya na ta tafiya, kuma har yanzu ban ji wani ya ce a'a, wajen watsa labarai Radio Faransa sun yi ba daidai ba, yau an kai su kotu, yau ba su za a kai su kara da sauransu wajen watsa labaransu.
Da yake gabatar da jawabi, shugaban sashen Hausa na RFI Joseph Beni ya gode baƙin da suka halarci bikin.
Ina so yi amfani da wannan dama wajen gode wa bakin da muka gayyata. Sannan ina tabbatar wa masu sauraro cewa muna aiki tuƙuru domin cika bukatunku wajen ingantawa da ɗorewa shirye-shiryenmu.
An dai fara watsa shirye-shiryen sashen Hausa na RFI ne a ranar 21 ga watan Mayun 2007.
RFI.
To kamar yadda aka ji da fari, ranar Laraba 21 ga watan Mayun nan shekaru 18 kenan da Radio France International RFI ya fara yada shirye-shiryensa a cikin harshen Hausa.
Malam Bashir Ibrahim Idris shine babban editan sashen Hausan na RFI, ya yi mana ƙarin bayani a game da yadda rediyon ya fara da kuma irin ci gaban da ya samu zuwa yanzu.
Shekaru 18 ba ƙaramar tafiya ba ce a rayuwar bil'adama. To, maganar gaskiya, a cikin shekaru nan 18 mun yi iya bakin ƙoƙarinmu tun da aka fara yada shirye-shirye a wannan tasha ta Radio France International a ranar 21 ga watan Mayun shekarar 2007, da 'yan jaridu guda biyar da injiniya guda da kuma shugabar sashen. Lokacin da muka fara, mun fara ne da labaran awa guda daga ƙarfe 5 zuwa 6 kowace rana. Daga baya aka fara shirin safe minti 30 daga ƙarfe 7 zuwa 7:30. Kana aka kawo shirin 8 zuwa 8:30, wato su biyu kenan da safe. Aka haɗa da na ranar 5 zuwa 6. Kana daga bisani aka ƙara daga 9 zuwa 9:30, ƙarin minti 30, wanda ya kai ga a yau shine muka ɗore a kansa, ana gudanar da shirye-shiryen awa 2.5 kowace rana a cikin wannan lokaci. Kana kuma an samu shirye-shirye da dama wanda aka fara, wasu suna na har zuwa wannan lokaci, wasu kuma saboda yadda tafiya ta sauya, yadda rayuwa ta sauya, su ma shirye-shiryen sun sauya. To, ana iya cewa daidai bakin gwargwado an ɗauki lokaci an yi aiki tuƙuru, kuma abin alfaharinmu shine mutanen da ke saurare suna yabawa.
To shin edita, akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta lokacin buɗe wannan tasha?
Ƙalubale tabbas akwai shi. Kasan lokacin da aka buɗe tashan a shekarar 2007, a lokacin ana maganar wasu tashoshin Hausa da suka yi fice irin su BBC, su Muryar Amurka, su Deutsche Welle. A lokacin sun kwashe shekaru da dama, sun zama ma kamar tamkar wani sashe na ɓangaren rayuwar Bahaushe a duk inda yake. So kwatsam aka ce ga wata sabuwar tasha ta fito wadda ba a santa ba. Kasan ba ƙaramin ƙalubale ba ne aikin da za a yi a janyo ra'ayin mutane su fahimci cewa akwai wata sabuwar tashar da za ta ba da labarai da shirye-shirye kamar yadda waɗancan suke yi, wataƙila ma har a ɗora saɓanin yadda waɗancan suke yi. So mun fuskanci wannan ƙalubale da farko. So tari in ka je wuri za ka ce daga Radio Faransa, za a ce wa me ake nufi da Radio Faransa kuma, tunda ba abu ne da ba a saba ba. Shekarun nan da aka kwashe ana aiki, mutane sun gamsu har ta kai ga ana misali da wannan tasha. To kaga abin alfahari ne a gare mu baki ɗaya, daga waɗanda suka ba da gudunmawa tun daga tashin farko har zuwa waɗanda suka biyo baya zuwa yanzu.
To wani albishir za a yi wa masu sauraro bayan cika shekaru 18 da fara yaɗa shirye-shirye?
Albishir shine kamar yanzu aka fara. Kamar yadda na faɗa a baya, idan ka tafi shafukan sada zumunta na zamani, za ka ga ayyukan da wannan tasha take daban-daban domin gamsar da masu sauraro. To wannan ana iya cewa wani ɗan ba ne aka kafa, wanda irin abubuwan da za su biyo baya Allah kaɗai ya san irin shirye-shiryen da ake yi, wanda duk kuma ana shirya su ne domin ku masu sauraro, domin gamsar da ku, ya kasance kuma da wannan tasha ita ce tashar ku ta ko da yaushe, wanda duk abin da kuke nema da ya shafi labarai da shirye-shirye da rayuwar bil'adama, idan kuka zo tashar Radio France International, da ikon Allah za ku same shi.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka siyasar Najeriya, inda a cikin makon da ya kare jigajigan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya suka amince da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya kasance ɗan takara ɗaya tilo da zai wakilci jam'iyyar a babban zaɓen ƙasar da za a yi a shekarar 2027, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Shamsiya Haruna.
Yayin gudanar da taron na APC, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewar sakamakon irin ƙoƙarin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ya sa Bankin Duniya ya yaba masa.
I want to move that not only will President Bola
Ina buƙatar ba wai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zama ɗan takara ɗaya tilo na shekarar 2027 ba, amma ɗan takarar 'yan Najeriya baki ɗaya saboda rugujewar jam'iyyun adawa a Najeriya.
Sai dai tuni wasu suka fara korafi kan yadda ba a ambatan sunan Kashim Shettima wajen bayyana goyon bayan Tinubun.
Barista Abdullahi Jalo na daga cikinsu.
Mu al'adarmu ne a saninmu na siyasa shine wannan abun da aka yi cewa an kawo maganan Tinubu babu Kashim ya nuna cewan jam'iyya ya zama da wajibi ta fito ta yi bayani me yake faruwa.
Ko yaya jam'iyyun adawa ke kallon kiran Akpabio cewar ba su da 'yan takarar da za su tunkari Tinubu a zaɓe mai zuwa? Sanata Umar Ibrahim Tsaure ya mana tsokaci a kai.
To kila shi Akpabio sai in ɗauka cewa in abinci ya ci to santi ya yi. Don in ba santi ba, babu yadda za a yi mutum mai hankali a cikin jikin shi ya ce sauran jam'iyyun Najeriya, musamman PDP da Labour Party da NNPP, wa'an suka fafata da Tinubu kuma kowa ya ga abun da aka yi. Ya dawo ya ce maka waɗannan jam'iyyun za su goya ma Tinubu baya a ce shi ne sole candidate. Akpabio ya rashin tunani, ya ma izgili.
Shamsiyya Haruna, Lagos, RFI.
To da yake shirin ya taɓo batun tsaro, bari mu waiwayi sanarwar da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta fitar kan tashi tsaye wajen gaggauta aiwatar da shirinta na samar da rundunar tsaro ta musamman domin yaƙi da 'yan ta'adda. Alwashin na ECOWAS ya zo ne a daidai lokacin da ake fuskantar ƙalubalen taɓarɓarewar tsaro a sassan yammacin nahiyar Afirka. Kan wannan ne kuma editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Janaral Kafe Alwali Kazir mai ritaya dangane da wannan shiri.
Na ɗaya ma dai bai ma kamata a ce ana maganan yau wai za a dawo da ita ba. Don maganan ta tashi ko an kawar da ita tun da farin ma bai kamata a ce ya taso ba. Because Nigeria mu ne ECOWAS, mu ne shugabannin ECOWAS, mu ne ya kamata a ce mun riƙe ECOWAS a zaman kan cewa shi ne namu wanda duk wani abu in ya taso za mu yi haɗa kai mu tsare mu kuma kawar da shi. To amma sai ya zama kan cewa a Najeriya da ya kamata a ce mu ne shugabanninta. Abin takaici ne a ce yau mu ne muka shiga muka zamanto kaman wanda suke taka mata birki.
Me kake nufi da haka?
To, kai dai ka san lokacin da aka ce an yi juyin mulki na soja a ƙasan a Nijar da wasu ƙasashe a nan ECOWAS. Shugabanninmu suka ce dole mutanen nan sai sun koma mulkin demokradiyya. Kaga Nijar dai ita ta tsare mana arewa. Nijar 'yan uwanmu ne, makwabta ba ne kawai. Duk abin da zai cuci Najeriya, especially kuma arewacin Najeriya, Nijar dole ne su tashi su tsaya su tabbata haka bai faru ba.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a daidai lokacin da damuna ke shirin kankama aka fara fuskantar ƙarancin siminti a manyan biranen ƙasar, duk da kasancewar al'umma da dama na buƙatar sa domin gyara gidajensu. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun dai farashin simintin ya fara tashi a wuraren sayar da shi, lamarin da ya fara daga hankalin masu ƙaramin ƙarfi. Ko da yake baya ga matakin hana shiga da shi daga Najeriya, akwai lalacewar kamfanonin ƙasar guda biyu a cewar Muhammad Aminu Zabi, daraktan kasuwanci a Damagaran.
Kamar nan mun saba sanyo siminti daga Najeriya, zamanto siminti na ƙasa ne kaɗai ake aiki da shi. To su kuma wannan masana'anta na siminti na ƙasa su biyu kin na ya zanto bai jima ba suka samu 'yan matsaloli wajen aiki.
To sai dai a ɓangaren 'yan kasuwar siminti sun ce akwai matsalar sufuri ma, kamar yadda Alhaji Sula Marafa ya shaida mana.
Masu motoci bisa son zuwa wancan gurin saboda farashin da gwamnati ta yi musu, gaskiya in suka je da motocinsu ba su iya ɗauko shi akan jika 10 10. Kai har mun kara musu ma jika 12 ma, gaskiya in sun lissahi na ma ke faɗuwa suke. To yanzu shine da mu tsaya mu yi blokekin gari gaba ɗaya kawai, gwanda mu bi yanda masu transfer kan su yi duk tan ɗaya jika 15 za su ɗauko shi.
A irin wannan lokaci ne masu ƙaramin ƙarfi suka fi buƙatar siminti don gyara muhallansu kafin saukar damina. Siraja Lalo mai sai da siminti a Zindar ya yi mana ƙarin bayani game da tashinsa.
Yanzu ka ga duk wani waje ana sai da simintin su duka ɗaya jika 5. To amma wata zuwa in ta yi muka yi lissafi ko mu masu sai da sai muka aina muka farashin, sai mun ɗora wani abu ma kaɗan daga ciki tukun zan iya samu wani abu.
A halin da ake ciki a yanzu, 'yan kasuwar simintin na ƙoƙarin ganin gwamnati ta sahale musu shigo da simintin daga Najeriya.
To mai sauraro, kana tare da shirin mu zagaye duniya ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI, wanda za a iya sake sauraron sa kan adireshinmu na ha.rfi.fr ko kuma a bibiye mu ta manhajar mu RFI Pure Radio. Yanzu kuma shirin zai dora, inda a cikin makon da muka yi bankwana da shi aka kammala taron kwanaki 3 na ministocin ƙungiyar tarayyar Turai EU Da na ƙungiyar Tarayyar Afirka a birnin Brussels da ke ƙasar Belgium. Ministan harkokin wajen Najeriya da ya jagoranci ƙasar a taron ya ce nahiyar Afirka na matuƙar buƙatar taimakon Turai don magance tarin matsalolin da suka addabe ta. Ramatu Garba Baba ta aiko mana da rahoto daga birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Wannan taron da shine karo na uku da ake irin wannan haɗuwar ministoci tsakanin EU da AU tun bayan kafuwarsa a shekarar 2020. A wannan karan ma, mahalarta taron sun jaddada buƙatar sauya salo daga shawarwari zuwa aikace-aikace da za su samar da gagarumin ci gaba, musamman a nahiyar Afirka. A jawabinsa, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ministan harkokin wajen Najeriya da ya wakilci ƙasar a taron, ya ce.
It's always been one of partnership, not dependency.
Ya ce Afirka bata nemi dogaro da Turai kacokan ba, sai dai tana neman ingantaccen haɗin gwiwa da mutunta juna. Mun tattauna manyan batutuwa da suka hada da zaman lafiya, tsaro da shugabanci na gari. Sai dai tana buƙatar Tarayyar Turai ta zama sahihiyar abokiyar tafiya. A nata jawabin, mataimakiyar shugaban hukumar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta tabbatar da cewa EU za ta ci gaba da mara a Afirka baya ba tare da nuna isa ba. Ta ce Tarayyar Turai da Afirka na da kyakkyawan alaƙa. EU za ta mutunta muradun nahiyar Afirka tare da taimaka mata wajen gina zaman lafiya mai ɗorewa. Ramatu Garba Baba, Radio France International, daga birnin Bonn na tarayyar Jamus.
To yanzu kuma sai Amurka, inda gwamnatin shugaba Donald Trump ta soke damar da jami'ar Harvard ke da ita na ɗaukar ɗalibai da ke zuwa daga ƙasashen ƙetare, kamar yadda ma'aikatar tsaron cikin gidan ƙasar ta bayyana, matakin da tuni ya jefa ɗaliban ƙasashen ƙetaren cikin zulumi. Abdulrafi'u Lawal tsohon ɗalibi ne a Amurkan da a yanzu ke Najeriya.
Abin kunya ne, kuma ya nuna kamar bai san inda duniya ta dosa ba, saboda wannan makarantar ta yi ƙaurin suna a cikin makarantu da suke Amurka. Harvard tana cikin na ɗaya. To banda haka, kuɗaɗen da ake amfani da su wajen gudanar da ayyuka a makarantun, to kashi kusan 25 tana zuwa daga ɗalibai wanda suke zuwa da ƙasashen waje, Afirka ne, Europe ne da sauransu. Babban koma baya ce, saboda ɗaliban da suke karatu yanzu daga digiri na farko zuwa na biyu da kuma PhD dole su koma gida ba shiri, kuma ba a san yaushe za a warware magana ɗin ba. Babban koma baya ne, kamar mutum ne aka gina masa gida, bayan ya kai kwano sai aka rushe shi, abin da wannan matakin da gwamnatin ta ɗauka. Kuma na biyu, daga baya za a je kotu, kuma ina da ba na tantama cewa gwamnati za ta ji kunya.
RFI.
To yanzu kuma sai Gaza, inda a cikin makon da ya kare ƙungiyar Tarayyar Turai EU tare da sauran hukumomi na ƙasa da ƙasa suka caccaki Isra'ila kan yadda sojojinta suka buɗe wa tawagar jami'an diflomasiyya wuta a kusa da garin Jenin da ke gabar yamma da kogin Jordan a ranar Laraba. Yayin mayar da martani kan harbin da Isra'ila ta ce na gargaɗi ne saboda ka'idar da aka karya. Jami'ar kula da harkokin wajen ƙungiyar EU Kaja Kallas ta buƙaci Isra'ilar ta hukunta sojojinta da suka buɗe wa jami'an na diflomasiyya wuta.
Muna kira ga Isra'ila da ta tabbatar an gudanar da bincike akan wannan lamari da kuma hukunta dukkanin waɗanda aka samu da aikata wannan laifi da ma duk wani nau'i na yin barazana da rayuwar jami'an diflomasiyya, abin da ba za mu lamunta ba. Duba da cewar Isra'ila ta rattaba hannu akan yarjejeniyar birnin Vienna da ke tilasta kare rayukan dukkanin jami'an diflomasiya na ƙasa da ƙasa.
To kwana guda kafin buɗe wutar da Isra'ila ta yi kan jami'an diflomasiyyar ne kuma asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya koka kan bala'in da yaran ƙanana fiye da miliyan 1 ke ciki a Gaza, inda Isra'ila ta shafe kusan watanni 20 tana barin wuta da zummar murƙushe Hamas. Kakakin UNICEF Jonathan Crickx da ya kammala ziyara a zirin cikin makon da ya ƙare ya ce kalamai ba za su iya fayyace mummunan yanayin da ake ciki ba. Bayanai daga yankin na Gaza dai sun ce dubban yara ƙanana da suka jikkata aka yanke wa ƙafafu ba tare da sun samu an yi musu allurar kashe zafin aikin da aka yi musu ba. Wani rahoton kuma ya bayyana cewa a watan Janairun wannan shekara ne asusun UNICEF ya gargaɗin cewa yaro akalla guda ɗaya ake jikkatawa Ko kuma a kashe duk bayan mintuna 10 a zirin Gaza, yayin da kuma waɗanda suka tsira daga haran na Isra'ila ke rayuwa cikin tashin hankali a kulli yaumin. Wani ƙarin koke da ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyoyin fararen hula suka yi shine yadda hatta mata masu juna biyu ke rasa mahallin samun mafaka domin haihuwa saboda hararen da Isra'ila ke kai wa sassan haihuwa a asibitocin da ke Gaza babu ƙaƙƙauta.